Cikin iko Allah da rahamarsa, ƙudurarsa, mun san in an ce aure, aure shine haɗa abu biyu na jinsi daban-daban, watan na jinsin namiji da jinsin mace. Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta karkab a biyu. Allah kaɗai shi yake guda ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Allah shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya. Muna ganewa? Da sama da ƙasa, sama shine namiji, ƙasa ita ce mace. Idan ruwa ya sauko daga sama, ba tsirrai daga ƙasa yake fitowa ba? Rana shine mace, dare shine namiji. Mun gane halittar Allah haka yake. Duk nan da kuka gani a itace, in an je za a shuka itace, kuna gani aka ce a yi aure, itatuwa ma ana musu aure. Duwatsu da muka sani, wayannan duwatsu da muke gani an kafa su, duwatsu akwai maza akwai mata. Duwatsu da muka sani akwai maza akwai mata. Duk abin da kika sani a doron ƙasa akwai maza akwai mata. Wayannan dabbobi akwai maza akwai mata. Now Allah subhanahu wataala sai ya ce wa karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan Adam, ya sa mana hankali, ya mana kyawun sura. Muna ganewa? Muka bambanta daga dukkan wani halitta da muka sani. Muna ganewa? A da lokacin jahiliya, mace mun san yadda take, ba a ɗauke ta a matsayin komai ba, batta da kima, batta da daraja, batta da martaba. Ita ya mace, musulunci shi ya mana sutura, shi ya mana gata, shi ya tantance mu daga dabbobi zuwa mutane. Mun gane? Ai mun san ayin Allah da yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynakum sabila imma shakira wa imma kafura. Akwai wani zamani an taɓa yi wani lokaci wadda dukkanmu nan babu mu, babu labarin mu, babu komai, babu wanda ya san ma za a yi mu, babu wanda ya sani. Wani lokaci a baya can, there was that time. Allah subhanahu wataala ya halicci mutane daga gurɓataccen mani na namiji da na mace, ya kuma sanya mana ji, ya sanya mana gani. Allah ya sanya mu hanyoyi guda biyu, in ma mu bi hanya madaidaiciya, in ma mu kauce. Allah ya ce ya halicci mutane da aljanu ne domin mu bautata masa. Wannan shine dalilin halitta. Idan an ce aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, Allah ya sauka da wannan ayata yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi, ya ce atqakum. Ya ku mutane, Allah ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah ya ɗauko wannan aya yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har ƙarshe. Yana magana bai bambanta maza da mata ba akan me? Akan imani, tsoron Allah, ibada da komai, ba inda aka bambanta. Duk matuƙar kin yi ibada, kin ji tsoron Allah, wallahi idan grades ɗinki sun fi na ɗa namiji, sun fi arabada. Muna ganewa? Aka zo da ba mu da gado, ba a ba mu gado mata. Haka ne ko? Ba a ba mu gado, ba a ba mu sadaki, ba mu da kima, ba mu da daraja, sai da mu ake wulaƙanta mu ake. Laifi wannan kika yi a zamanin jahiliya, waje za a kai ki a rana, aske miki gashin kai, gashin gira, a baki a tsakiyar rana ki daga ido, a baki wani irin punishment da ba shi ne ba. A lokacin ba ƙayyade aure ba, ana aure duk yadda mutum ya ga dama ya ɗebo. Lokacin ga auren muharramai, yaro ne sai ya aure uwarsa, ya aure matan ubansa, duka wannan babu gata aka yi. Musulunci sai ya zo. Na faɗa auren wannan shimfiɗa ne saboda ki gane a matsayinki na ƴa mace wanda Allah ya halicco mu, ya turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya mana tsari, wani irin aure kike, wane ne yarki za ta yi. Mun gane wannan? Na da aka zo ga mu nan dai a matsayin mu na musulmai, aka turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya kaya mana annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamata sunna ta ce baya tare da shi. Aure sunnan Allah ne, aure sunnan annabawa ne, aure sunnan fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma auren nan duk inda muke koyowa sai inda Allah da manzonsa ya gaya mana mu yi. Haka ne? Auren nan akwai wanda dole dole ya kamata su yi aure, akwai wanda ba su da buƙata, akwai wanda mustahabi ne aure a wurin su. Haka dai an kasa mutane daban-daban. Akwai wacce yau in bata yi aure ba, ba abin da ya dame ta. Akwai wacce wallahi ba za ta iya kaiwa shekara 13, 14 ba, dole a aurar da ita. Akwai, na yi wani magana a baya a wasu wurare, na yi magana yadda mata ya kamata mu gane 'ya'yanmu.
Daga ƙwayan idonsu, yatsunsu na hannu da ƙafa, wuya, akwai yadda ake gane 'ya mace idan tana da yawan buƙata. Ba darasi ba ne na social media, ba darasi ba ne na social media, mun gane? So da aka ce miki mace dukkaninta al'aura ne, sai dai hannayenta, fuskanta, tafukan hannayenta, akwai hikima a wurin. Wallahi akwai masana da suka ɗaga ido suka ganki kawai sun san wace irin mata ce ke. Muna ganewa? Ana kallon ki kawai an san wace irin mata ce ke. So wannan ya kamata a matsayin ki na uwa, malama ta yi magana akan tarbiyyar 'ya'ya, dole ki zauna ki ga wata yarki wata iri ne. Wata kina ganin ta kankanwa, kin sa akwai matsala. Abinda kawai muka fi shahara kai shine ƴaƴanmu idan suna haila, wannan hailan shine kawai gaba na balaga. Ba mu san wani abu ba. Rashin jawo ƴaƴanmu a jiki ya sa mafarki ma yana daga cikin balagan ƴa mace, amma mun fi ɗora shi akan ɗa namiji saboda ba kya kusanci da yarki, ba za ta iya gaya miki ba, ba za ma ta iya gaya miki ba. Ta yi maganar zagi a wani guri game da yara. Na tuna wata makociyar mu ta taba zuwa da yaranta daga wani guri, suka siya gida a estate. Ta zo sai yaranta sai suka ji makota suna zagi, dan abu kazan uba, dan kaza kaza, ana zagi. Sai dan ya ce, "Mama, wannan yaran zan je in koya a gidansu, ba su wannan yaran ba." Wallahi yaro dan ƙarami, shekarar sa 3 ne ko shekarar sa nawa. Ta ce, "Ai wannan yaran ba a yin samu." Bai taba jin, bai san zagi ba, bai san zagi ba. Sai gashi ya zo, sai ya ji yau ana kutuntuma, gobe sai ce, "Su wannan irin yare ne wannan? Bari mu je man koyi yaran nan." Sai ga uban kaza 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 yana gaya wa maman. Bai taba sanin zagi ba, bai sani ba. To misali kenan muka bayar. Now idan za a yi aure, aure shine foundation din tarbiyya na duk da malama ta faɗa. Duk wannan tarbiyya da kika gani, saboda ana gado daga uwa zuwa uba, ana gado a dangi. Wasu ɗabi'u na ɗan adam wasan guda takwas, yadda 'yan adam suke da ɗabi'a daban-daban, wanda dukkanmu nan ba mu da cikakkiyar ɗabi'a. Idan har ban yi haƙuri da Malama Hauwa ba, ta yi haƙuri da ni ba, ban yi haƙuri da ko ba, za mu taɓa zama a wannan al'umma ba. Dukkanmu babu wanda Allah ya halicce shi a matsayin 10 bisa 10, 100 bisa 100, babu shi. Ba a yi shi ba, kuma ba a taɓa yin sa ba. Ba a yi shi ba, ba kuma taɓa yin sa ba, kuma ba za a yi ba. Matukar sunanki mutum, sunana mutum, ba taɓa yin sa ba. Saboda haka dole muna yi wa juna uzuri, muna yafe wa juna. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana irin mijin da ya kamata aura. Kafin mu yi maganar mijin da zai aura, a matsayin ki na uwa akwai wata matsala da ya kamata ki duba. Uwa ko da yaushe tana furcin alkhairi ne, saboda ita harshenta yana da kaifi. Tana addu'a Allah subhanahu wataala ya ba wa 'ya'yanta mazajen aure na gari. Muna ganewa? Wannan tarbiyyar da malama ta yi magana, dole sai kin tarbiyyanta da su, ba sai yarki ta fita bazar bazar a titi babu hijabi ba, babu kamun kai kafin ta samu miji. Na ba da misalai, ni na ga wata gaga, na ganta a estate ɗinmu, wallahi ba ta da ko kwabo. Muna ganewa? Yarta tana 400 level a jami'a, tana Qur'ani izu 40 da wani, izu 40 ko more than 40, tana nan ba ta taba saurayi ba a rayuwarta. Muna mata tsiya kullum, mu ce jelan mamanta. Kullum abin da muke kiranta jelan mamanta. Daga ta je Islam, ta je jami'anta, ta dawo, haka take yi. Ranan sai abokin wanta yana aiki a Chevron, sai ya zo, suka zo, ya ɗauki motarsa Abuja, sai ya ce bari ya bi su je su gaida maman shi. Sai suka zo a mota daga Abuja zuwa Bauchi. Ya zo suka shiga, da ya kama ya tinkin zai tafi Kano kenan shi. Ana zuwa sai kawai sai ya ji yarinyar tana karatun Kur'ani a ɗaki. Sai ya zauna, bai ganta ba, bai ganta ba, wallahi ko ganin ta bai ba, muryarta kawai ya ji. Aka zo shikenan, sai da su suka shigo, sai ya ce ma abokin nashi, wanta kenan, sai ce, "Ni ba zan tafi yau ba ma, sai gobe, na fasa, na gaji." Ku ga yadda Allah yake haɗi. Bata taɓa saurayi ba, bai kuma ganta ba, muryarta kawai ya ji. Sai ce, "Ni ba zan tafi ba, ni ba zan tafi yau ma, sai gobe kawai. Kai da kama ka ce kaza." Ka ce, "Kai da Allah bar mu nan magana, sai gobe kawai." Can ana naka dafa abinci, an kawo musu drinks, aka dafa abinci, sai ta ɗauko sai ta kawo musu. Sai ce, "Kadda ke ne mai karatun Qur'ani nan?" Sai ta ce, sai ta yi dariya. Sai ya ce wa abokin, "Ka san ni, na san ka, shekara kaza muna aiki, idan ba a mata miji ba ina layi."
Shikenan.
Hakan nan da kuka gani tana zaune, wallahi ba abin da aka siya mata. Idan aka ɗauka hoton gado da aka mata, sai dai abu a nuna in yayi cokali, komai aka mata, ba abin da aka siya mata. Yau ta gama jami'an, ta haddace Kur'ani, tana aiki a NNPC Abuja. Iskanci ne ba ta mijin aure? Ke da ke gani sai kin yi bazar bazar kin haka na ya dai ba kam ke yi ba. Lalacewan shine bazawara yanzu sai ta ce wai ni wata sai ta tambaye ni, wallahi ga daga ke baki san ikon Allah ba ne, baki yarda da Allah ba ne. Wallahi ba mu yarda da Allah ba, da mun san Allah ba za mu fara ba. Tana danna niqabi tana, sai ta ce wai Malama, yanzu aure na ya mutu, zan daina sa niqabi, tun ba ka ba zai so ni? Hakan nan baki na bakinta. Ita ta ɗauka niqabin ne ba za a ganta ba. Mun gane wannan? Da niqabinta a ɗakinta, wallahi Allah zai turo wani a ce auren wacce ya mutu, tana da mutunci da kima. Kiga mutane masu kima suna sallama. Muna gane wannan? So tarbiyyar 'ya'ya zaki musu, ba sai kin baza su a titi ba. Muna gane wannan? Ba sai kin baza su a titi ba. Ba baza su a titi zaki yi ki gaya wa duniya cewa yarki lalatacciya bace kafin nan. Mun gane wannan? Abu na biyu, idan kina son yarki ta samu mijin aure na gari, ba zuwa zaki kina kallon ƴaƴan la yanzu yarinyar nan kamanta ita ma ta samu mijin aure, muna zaune nan, ke dai kam kai Allah ya wadar kai, ni dai kowane irin miji ne ma ya zo ki samu ki tafi. Haka muke faɗa, kowane irin miji ya zo ki tafi. Ke yadda Allah subhanahu wataala ya hallace ki, ya sa miki destiny ki daban, na Juwairiya daban, na dukkan mun anan daban. Shi yasa wata Allah ya sanya mana lokaci, wata tana aure a watan 1 ne, wata a watan 3, wata kwana 3 za ta yi auren, wata ba za a ɗaura auren ba mata mutu. Haka ne ko? So tsari ne na Allah. Ke abin da zaki nema, in zaki roki Allah, ki nema mai mutunci, mai kima, ki buɗe babban ƙwarya, ki yarda cewa Allah ne mai yi. Abin da kawai ke gaban ki shine tare mutuncin ƴaƴanki da kima su da darajar su, yadda malama ta faɗa. Dole a tare musu mutunci da kima. Matakar kin yi wannan, to sake wa Allah, zuba wa Allah ido, ki ga ikon Allah. Ana zaune shikenan, idan wannan yarinyar ta zo, misali, kina gaya mata farko amana zaki, wannan kunyar da ta ce ki ajiye, zaki gaya mata amanan da Allah ya bata. Anama idan nan amana ne, abin da take ji amana ne, harshenta amana ne, dukkan abin da ka sani amana ne. Cikin amana, bari ba ku labarin wani bawan Allah. Wannan amana na wannan bawan Allah, wata rana ya je ɗawafi a Ka'aba, ga yunwa, yana neman abin da zai ci ma babu, yana ta ɗawafi. Sai wani tsoho ya yadda wani katon gold, gwal, babban gwal kawai, sai yadda shi. Yana yadda shi, sai ya ɗauka, ya tuna cewa zuciya, wani zuciya na bashi ko ya je ya siyar ne. Sai ya tuna ai ba a tsintuwa a Ka'aba, sai dinga nunawa. Da wannan tsohon ya zo, sai ya ce eh, nashi ne, ya siya wa yarsa ne. Sai ya karɓa, ba na gode, bai ce masa wai gashi ba, ba abin da ya ce masa. Kawai tsoho ya juya kawai ya tafi abin shi. Wannan abin ya masa ciwo. Ranar za su yi tafiya, sai suka shiga teku a jirgin ruwa. Sun shiga teku ta nitse da su. Muna ganewa? Sorry, jirgin ruwa ya nitse da su. Ana nan, ana nan, shi bai sanya ya ba, sai kawai sai gan shi akan wani falange. Falange dinga tafiya da shi, ya dinga tafiya da shi har yayi bacci a kai. Daga nan kawai sai ya gan shi a gaban teku kamar an ajiye shi. Ya farka sai ya gani mutanen gari suka zo aka tada shi, ga wani dan gari dai haka, ya ga masallaci a garin, ya tafi ga masallacin, ya shiga ya kwanta a masallacin. Ya kwanta a masallacin can, sai mutanen gari suka ga yana karatun Kur'ani a cikin masallaci. Sai suka ce to dama garin ba su da ilimi sosai. Sai aka zo ana ya fara karantar da mutane a garin, yana karantar da mata, ya karantar da yara, ya karantar da wa, yana ta karantarwa. Sai suka ce kai, akwai wacce ya ci yayi aure lokacin, akwai waccan yarinyar da ya kamata ai su dama akwai masu santa a garin, amma za su bar wa malam, saboda shi yarinyar na an mata tarbiyya na gari, kuma wanda ya cancanci ya aure ta shine mutumin kirki, irin tarbiyyar da babanta ya bata, kuma amana take a wurin su, saboda yanzu ta ya rasu. Aka zo aka yi biki, aka yi aure. Yana shiga ɗaki bayan an aure, sai ga wannan gold ɗin da ya faɗi a harami. Sai ga gold ɗin da ya faɗi, har wannan gold ɗin na harami ne da ya tsinta, sai ga shi nan. To kun san ba zai manta gold ɗin nan ba. Kun san da yasa? Saboda yana jin yunwa sosai lokacin, ga shi ne yana neman wani abu, so ya ga gold sosai. Sai ya kalla gold, sai ya kalla, ya kalla, sai ya ce mata, "Wannan wani, ina kika samu gold ɗin nan?" Sai ta ce, "Babana ne, lokacin da ya je aikin hajji shi ya siya mun. Ya gaya min cewa wani mutum ya tsinta gold ɗin, sai babana ya yi addu'a, ya ce yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bani miji irin wannan mutumin mai amana. Sai ya ce mata, ni ne mutumin." Kuna ji zancen nan? Sai ya ce mata, ni ne wannan mutumin da na tsinta gold. Ku ga yadda Allah yake tsari. So ba ki da tsimi, ba ki da dabara. Idan za ki natsu, Allah zai baki inda baki zata. Wallahi yadda da Allah shine komai a rayuwa. In kika yadda da Allah, Allah zai baki mijin da baki zata ba. Allah zai ba wa yarki mijin da baki zata ba. Kar ki ga kamar kina wahala da ƴaƴan nan, baki yake yanka mana wuya. So tarin yawa za mu zauna muna bin ƴaƴanmu da munanan baki, muna zagin su, muna furcin da ba shine ba. To majority furcin mu ne yake bin ƴaƴanmu. Idan ya bi su, zaman auren ya gagara. Saboda halayyanki, bakin halayyanki, kin cuci 'yan mutane, kin yi wa 'yar kishiya, kin yi wa 'yar dangi, kin yi wa waye.
Mutane, ko makociya ne kika ga tana wucewa nan, ko 'yar makarantar ku ne ta shiga masifa, yi mata addu'a ko a ɓoye. Musamman yanzu da ake goman ƙarshe. Kin san akwai mutane da yawa wanda wallahi in kina sa su addu'a ba su sani ba. Na rantse muku da Allah sai kiga abun mamaki a cikin wannan. Muna gane wannan? So wannan ya kamata mu gyara. Idan kika zo kika samu miji, akwai yadda ake nema a Musulunci. Da farko, mace mai mutunci da kima da daraja ba a tsayar da ita akan hanya. Mace mai kima da daraja da martaba ta san ita ambassador ce ta Musulunci, ambassador ce ta Allah, ambassador ce ta wane ne? Ta iyayenta. Muna ganewa? Idan kika zo, dole in ke uwa ne mai daraja, ba ke ce irin uwar da zaki ce ta cire niƙabi ba, ta sa siket, ta yi kaza, kina koya mata tafiya tana banƙaura, ba kya cewa bari. Kullum ina faɗa, irin kalan ki irin mijinki. Wallahi duk wahalar nan da kuka ga muna sha ko, irin kalan ki irin mijinki. Zaɓin ne da baki da dafin da muka yi wa auren, kullum shi yake bin mu. Wannan magana na gaskiya. Amma wallahi billahi, da mun bi tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ba haka ba. Muna ganewa? Now, Annabi sallallahu alaihi wasallam game da aure abin da ya ce shine, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa, ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadun kabir. Daga bakin da baya ƙarya, sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, shi ya ce idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da za a bincika, ku binciki addinin sa. Ashe yayi gaskiya. Ke mijinki da kika aura da baya sallan nan, wannan mai shaye-shayen, wannan mijin naki da baya azumin nan, wannan mijin naki, ashe baki bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Cewa yayi irin binciken da za a yi, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa, ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, ku binciki addinin sa, ba fa ilimin sa ba, addinin sa. Mai addini daban, mai ilimi daban. Muna ganewa? Abu na biyu sai ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Wani irin ɗabi'u? Dole a binciki ɗabi'u. Ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan sara suka ba ne, yana da record daidai gwargwado. Despite mutum ne, dole yana da munanan halayya, amma me ya bayyana? Ba fa bincike cewa ake a'a ɗan gidan Alhaji wani ne. Yanzu wata jiya tana tambaya na, za a yi bincike ne akan ɗanta. Matar ta riga zuwa, dukkan su na san su, ni kuma ban san ma na san yaron ba. Na san yaron, na san yarinyan. Sai ta zo ta ce min gashi. Na ce inda garin su yake da nisa, inda yake aiki da nisa, ki bari, na san masu amana wanda za su duba min both side, ba za su min ƙarya ba, za su duba min both side. Sai ga mata ta ɗauko hoton yarinya, ita ma ta nuna min kaza kaza. Ina buɗan baki sai na ce, a ashe dama yaron ki ne? Ta ce eh. Ta ce to an gama bincike. Na ce ba gama bincike ba, ke na sani, ban san ɗanki ba. Mun gane bambancin? Ta ce a to an gama bincike. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Inda ke ne ko wata haka za ta yi, za ta buɗe baki ta ce a to yar dan wane ne ai, a yar wane. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ba a bincike, kar ma ki fara wannan. Wannan yasa danginki idan aka zo suna neman aure, zai fito daga Turai ya gama shaye-shaye, ya zama dan iska. An miki training, ga ki da haddanki, ga ki da kamun kai, ga ki da ladabi da biyayya, ga ki da iya girki, ga tsafta, ga quality da ake nema a wurin ya mace. Sai a ji a ɗan mugun wani ga sai a ce to in baki rufa masa asiri wa zai rufa masa? Kuma mu aifa lalatattun yaya society. Shine abin da attawa take. Akwai wanda ba zai gyaru ba wallahi. Dafi ya kama 'ya'yan, ba zai gyaru ba, sai dai kawai kai abin da zaka iya, saboda tsatson da aka nema mummunan tsatso ce. Mun gane? Magana ɗaya ne. Na san ki, kin san ni, na san ki amma ban san ɗanki ba. Ita kuma dole mu sake bincike akan yar, wataƙila sanin da na mata an samu canji. Mu yi abin da za mu yi, mu ba da sa addu'a, su yi istihara. Mun ba wa Allah zaɓi ke, ba dan mun iya ba, amma Ubangijin da ya halicce su shi ya san gaibu. Sai mu haɗa da addu'a. Mun gane wannan? To haka ake yi. Ki gaya wa yarinyanki, ba ki riƙa mai da yarinyanki ta zama kaman masu neman kuɗi a titi ba. Mun gane wannan? Kowane kuɗi an kawo miki karɓa, ke kina murna yarki ta yi goshi. Ta je yau 'ya'yanmu ne suke sa Implanon. Za a zo ki ga yarinya duk ɗaki an kai ta, kamar yadda malama ta faɗa, a zo a gaya miki yarinyan ki fita na nema ta lalace, ki ta masifa, ki ce an mata sharri. Ana ganin ta da ƙawa wacce ba ƙawar kirki ba ne, ki ce an mata sharri. Ana ganin ta da malami wani a makaranta, ki ce an mata sharri. Kafin ki ankara, sharri sai ya kai ki lahira, domin ta ɗebo ciki, ta ɗebo abin kunya, ko an ce ta mutu asibiti ta zubar da ciki. Kin san dai sharri zai kai ki lahira. Yanzu waye mai sharrin? So ƴaƴanmu dole mu ja su, mu gaya musu wannan self esteem ɗin, mutunta kai da daraja kai ɗin da martaba kai. Dole mu gaya musu wannan. Wallahi yarki ba za ta yi kwante ba in kin yarda da Allah. Sai Allah ya mata zaɓin da baki zata ba. Wallahi, wallahi sai Allah ya miki zaɓin da baki zata ba. Ta je a makaranta ne, a biyo ta gida.
In an zo gida a nema izini, in an nema izini nema, kuma in an ce izinin nema ba fa tambaya ba, ba a baka ba, wallahi maza uku huɗu maza su iya zuwa su nema izini, kuma dukka baban su ya bincike a kansu. Abin da ya sa irin wannan, kun ga yaran da su in an ce mutum yana neman su ma ba za ki haɗu da ita a hanya ba. Yau mun zo idan yau ina ne za ki iya, ni ana nema na a matsayina wanda ake so, sai kuma a ce a ɗauki waya sai ya baki, gashi ki gaida mamana, ki gaida yata, eh mama, wane ya ce za a yi beddan yashi, kanwan shi ta aihu, za mu je suna. Ke ina, ke ina wannan? Ke da kike da mutunci da kima da martaba, ke da ake neman aurenki, yaushe za ki riga musu? Ai ke kina da tsada. Yaushe za ki riga ɗaukan waya kina ta gaishe su? Ai tsadan ki yafi ƙarfin wannan wallahi. Yau a ganki a wannan lungu, a ganki a wancan sako, a kowane bikin gidansu kina nan. Ina ke da daraja? Su zazzage ki, su wulaƙanta ki tun kafin a yi aure. Ke da ake nema ana binki a mutunci a kimance. Idan aka zo, bayan an zo an yi nema, kun zo kun zauna hira, yadda ake hira dama idan aka ba da izini za a yi hira, ana hira ne a inda ake ganin mutane. Muna ganewa? Malamai suka ce a karon farko bayan an riga an masa izini an yi waye, akwai abin da ake yi. Kar ki sa masa a cuci. Akwai wani wanda abin da ya sake son mace bayan karatunta da waye, a physical aspect ɗinta yana son nono. Wani yana so ya ga mace yar duma-duma, kin gane? Wanda duk addinin ki in bai ga wannan ba za ki zauna lafiya ba. Mun gane wannan? So idan aka zo, abin da malamai suka ce, sai ki ɗauki gyale, sai ki sa brassiere ba mai foam ba. In kin san nonon ki yan bulbul ne, ki sa brassiere ba mai foam ba, ki ji tsoron Allah. Eh, muna ganewa? Ki ɗauki gyale ki sa, if possible kar ki make up. Irin yan mata, malama wa yarinya ne, amma da ba su ke make up din ma ba ke ta san kwalli. Kun gane? Ita a da sai dai ki sa dan kwalli, farin powder ma ke. Iyayen mu na in kika sa jan powder sai a ce miki fan keke na karuwai ne. Ba a sa jan powder fa. Eh, ba a sawa, sai a ce na yan barki ne. Haka ake faɗa ko? Haka ake faɗa ko anti? Haka ake ce na yan barki ne. Sai dai farin powder, ki shafa farin powder, ki dan sa kwalli, ki ɗauki zanin nan ki rufe jiki. Lokacin ana zani biyu ba. To wannan sai ki dan ɗauki gyale inda zai iya ganin structure ki. Kin je kin dan kai masa kunu ko zobo ko ruwa kin ajiye, sai ki juya ki tafi. Wannan ganin farkon da ya gani da na bayan nan an gama. Sai ki koma ki zumbula hijabin ki. Ba ke ba fita turare ki daga masa hankali. Ba wani feshe-feshen turare, ki sa roll on ki ta sha tashi, kanshi na tashi, hankali ya tashi. Turare yana cikin abin da yake ɗaga wa ɗa namiji hankali, shi yasa ba a son mata muna sa turare. Muna ganewa? Na ba da wani labarin wata a wani ofis akan turare. Zan yi cutting ɗin don muku akan turare. Turare cikin ɗaya daga cikin abin da yasa ba a son mata su sa turare. Labari biyu zan baku. Ɗaya, wata ne ta shiga Napep da wani, tana goyo, ta sassa turare. Mai Napep sai hira suke yi. An zo sauka, sai ya ce mata, "Ni kan kina da aure ne?" Ta ce, "Da aure na mana, ban gani da goyo ba." Ya ce, "Allah ya isa, Allah ya isa da turaren da kika sa." An cuce shi ko? Allah ya isa da turaren da kika sa. Mun gane wannan? Wannan kuma yana aiki a office, oganta ne. Duk ran ta sa turare tana zuwa, tana shiga sai ce daka mata tsawa, sai ce fita. Shikenan, ranan ya zo wucewa, ya fi so ɗaya, ya fi so yana fita, sai ya ga wata. Muna ganewa? Sai ya suna magana, sai ce, "Ni wannan ogan ban san me na masa ba, ya tsane ni, ba daman gaishe shi sai ya kore ni." Sai ya kira ta ranan, sai ya ce, "Abin da yasa nake korin ki, ni ba mazinaci ba ne, ba dan iska ba ne, amma turaren ki yana daga min hankali, turaren ki yana ɗaga min hankali." Shi yasa a wannan ranar ta daina sa turare. Kun ga dalili? Kun ga dalili? Ke da zaki zauna da ke da shi a ɗaki, ba turare zaki je ki maka ba. Kar ki dinga maka turare because it will be dangerous da ke da shi a ɗaki. So don't try that. Idan aka zo hira, an ba ku hira, cikin wurin hira ga kaninki yana nan, ko ga ba wai ki ɗauki yarinya mai za ba ta su ba ta san me take ba, mai dan wayo, mai dan wayo, mai ba da labari, eh, mai dan wayo irin yaran mu na yanzu. Eh, Allah, mai dan wayo, mai ba da fafa, mai ba da labari. Idan ya zo, aka zo aka zauna, eh, an zo an zauna ana ta hira. Mun gane wannan? Ana hira, hiran kuma a sa lokacin wannan wayan a zamanin nan, wayan nan da muke gani a wannan zamani, dole a faɗa a gida kuna da tsarin yaushe zaki kashe waya. Dole a tsarin gida yaushe zaki kashe waya, dole yana nan. Ƙarfe nawa ake kashe waya? Dole a tsarin gidanku, matuƙar if possible ki karɓa wayan ki ajiye, safiya tashi kin san me ake ba, kina monitoring din waya. Shi yasa ake so iyayen yanzu su zama wayayyu, iyaye su zama wayayyu. Muna ganewa? Ina tuna mama na, Allah jikanta rahama, ya jikokinta in suka je suka ci zero, ita bata iya komai ba, bata iya bokon ba, sai ta ce, "Ya ka ci apuwa? Me yasa ka ci apuwa nan?"
Ta san poor, ta san poor. Me yasa ka ce a poor nan? Ta fara zazzara ido. Ka gaya min dalili, ba ta san me ake rubuta ba. Mun gane irin wannan? To haka ne. Mun gane wannan? So a riƙa bincikan 'ya'ya. Now, kafin a zo ga wanda zai nemi yarki, dukkan iyaye yanzu ina ba ku shawara, a je a san genotype ɗin 'ya'ya. A je a yi genotype ɗin 'ya'ya. Muna ganewa? Kar ki ɗauka wai ba addini ba ne, addini ne. Because duba genotype ɗin, ba inda aka ce mutum ya je ya wulaƙanta kansa, ko ya je ya jawo kansa ciwo, ko ya jawo abin da zai haifa ciwo. Musulunci ta hana wannan. Wannan kuma yana hannun likitoci, don su ne ma'abota ilimi a wannan aspect din. Su suka faɗa how dangerous it is, suka fito da genotype, kar a dinga haifan 'ya'yan da za a riƙa wahala da su, auren na mutuwa, 'ya'ya na wahala. So it's important ki je, a je a yi genotype test, a yi genotype test, duk tests ɗin da ake. Ina ƙara ba da shawara a wannan Ramadan ɗin da babban murya ma iyaye na malamai, a sa duk wanda zai je yi aure yanzu, da maza da mata, a je ana gwada ƙwaƙwalwa, a duka duba ƙwaƙwalwa. Muna gane? Eh, ana duba ƙwaƙwalwa. Mental health is very important. A duka duba ƙwaƙwalwa. Wallahi yana daga cikin matsalolinmu na yanzu da ba a dubawa. Na ba da labari jiya, wata mata ta yi aure, a carpet ɗin ɗaki yake suntuma mata kashi. Eh, ya bugu sai ya zo ya suntuma ya yi amai. Wani irin miji ne wannan? Mun gane wannan? Ke kin san ƙwaƙwalwa akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Kai a barki kuma da ɗaya ban ƙazanta kuma, saboda Allah. To ni ina ba da shawara, wallahi, ba genotype kawai ba, a hada da ƙwaƙwalwa. Ba hepatitis ba, ba HIV ba, a je a riƙa duba har da kwakwalwan ma'aurata. Yanzu mace ce zaki ganta kamar tana da lafiya, to akwai matsala. Sa'annan mu san cewa akwai irin wannan biological problem, akwai gado da ba sani ba, dole a dudduba. Shi yasa na gaya mana da mun yi mental health da kun gane me nake nufi, maybe some other time. Mun gane wannan? Now, bayan aka yi wannan, yanzu an gama, kina ta addu'a, kina ta jan hankalinta. Idan ku masu karɓan sadaki ne kafin aure, to idan ku sai ranar aure, kowa da inda suke karɓan sadaki, saboda wasu iyayen suna tsoro kana zuwa ce an karɓa sadaki, yarinya tana kaza kaza, ba sa ma karɓa. Muna ganewa? Kowa na da tsarin gidansu. Al'ada a Musulunci, matuƙar bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, Musulunci ya rungume shi. Musulunci tana mutunta al'ada, matuƙar bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Muna ganewa? Sannan ba a ɗora wa rai abin da ba zai iya ba. Wannan abin da ya kamata mu riga ganewa kenan. Idan wannan yana da ikon yin akwatuna biyar ne, wannan yana da zani biyu zai iya yi, a karɓa. Wannan shine abin nufi. Ba za a ce dole dole sai ya akwatuna ba. Muna ganewa? Sutura, mace yar mabociya sutura ce. Muna ganewa? Yaya dai mace ga ba mic ma mic fa yau. Mace mabociya sutura ce. Saboda haka ba laifi ba ne dan namiji ya yi wa mace sutura na akwatuna na waye, amma ƙarfi ba iri ɗaya ba. Mun gane wannan? Saboda haka mu sani cewa shi namijin da za a nema, kar a nemo ɗan tasha marasa aiki, kar a nemo garagara, kar a nemo masu sana'an gayu. Ba ku tambaye ni me sana'an gayu ba. Ba ku san sana'an gayu? Sata, sata shi ne sana'an gayu. Ai ba ku san sana'an gayu sata ba ne?
Jakan baya da kaza mai rai a ciki.
Sata, yawa yar uwa. A kin gane sana'an gayu da rai ba? Sana'an gayu.
Jakan baya.
A yi binciken sana'an gayu saboda gado. Na garagara, masu shaye-shaye, ki gan shi garagara, hankali ba seti, yan garagara kenan. Mun gane wannan? So wa'annan duk sai an bincika. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ya ma'ashar shabab laman istata minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, cewa yi ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ba cewa yake gara zube ba, masu zaman daba, ba cewa haka ba, ba cewa yi masu zaman banza, saboda mace mabukaciya ce, tana bukatan kuɗi wajen riƙe ta. Mace wallahi in kika je kika ɗebo wani soyayyan ƙarya na banza da wofi, you are in trouble. Nemo mai ilimi, mai addini, mai sana'a. Yawa, mai ilimi, mai addini. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, tun daga gida ake gara namiji mai kyauta. Kar ya zo da wani ƙarya wai yana gwada ki. Na faɗa, na sake na faɗa, wallahi ba wani gwadawa. A gidanku Ramadan basket ɗin da ake ai mutuntawa ne da kimantawa, ba dole aka sa masa ba.
Ko ina ke yana zuwa gidanku, yana so ya aure ki, yana so ya duba, ya nuna bajinta, kuma ba shi da kyauta. Yan kannankin nan ba zai iya ba, su kakanninkin nan ma ba zai iya bi ba. Ko ba yawa ka nuna wannan zai kama kai, nuna maka cewa kai namiji ne wanda kai ready zaka iya riƙe mace. Sai ka zo tun ana neman yarinya wata 5 ba ko sisi ko kuɗin kati babu, sai zo ina gwada ta ne. Wa kake gwadawa? Eh na eh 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 wai ya gwada ta, wallahi talla wai ko kuma ya ce mata turo min kati, wai yana a'a, ba ku sani ba. La akwai wata da ta ce mun, kuna jin zancen nan? A saurara. Akwai wata da ta ce mun, ta ce malama, karin farko ya zo ce mun ya samu babanta mai kuɗi ne, ya samu failure a business shi, ya dinga wani iri. Ta ce karin farko ne na bashi 400,000 da ko nawa. Eh, ta ce ba a gama ba. Eh, tana aiki, tana aiki. Ya sake zuwa, ta ce mun malama, na ce ƙarya yake, bi 400 ki karɓa tun ido na ganin ido. Na ce wallahi ƙarya ne, ke baki ci 100 ba, ya ci 400. Na ce wannan asalin gaye ne, gaye zai cuce ki. Muna ganewa? To haka ne, ba soyayya ba ne. Ya ga kina dan sana'an kosai. Ni na san akwai wacce na sani, wallahi shekara 10 yana neman ta, tana tuyan kosai da waye, kuɗin ta yake karɓa ya kai sadaki ya fi a girga. Amma da Allah ya mishi, Allah ji kansa da rahama, da Allah ya masa kamun babban gwargo, ashe ita ne matarsa. Duk inda ya je sai an kyauransa, ashe wannan mai kosan ne matarsa. Mun gane wannan? Mun gane. So wannan magana na gaskiya ne. Ko ke a gidanki mun sani da akwai bajinta, dole a yi bajinta wajen bayarwa, ba daidai ba ne. Ko bata karɓa ba, ai tana da kanne. Idan ka dan siyo kaka, wani ma zai ajiye ne a wurin ya tashi ya tafi. Mun gane wannan? Ya ajiye a wurin ne. Wannan yana koya maka kai ma namijin bajinta. Amma ka zauna bakar rowa, kati babu, babu kati, ka dinga ce ko kuma kai ta maganar damuwa. Mun gane wannan? Na idan aka zo, yana da kyau ki sani ya zamanto mai gaskiya. Malama ta yi maganan gaskiya yau. Kar ki bari ki nuna ƙarya a rayuwa. Dole ne ki sa addu'a. Cikin abin da zaki nuna zai kuwa kamar ba batar. Muna ganewa? Cikin abin da zaki nuna, ki tabbatar da cewa eh, wannan mutumin kirki ne. Muna ganewa? Na idan zai zo, ba fa zai zo ne ya ce kai kwalliyanki ya miki kyau, ya kafa miki ido. Tun ana yana can, dan ja kujeranki mana, ki zo ta nan ki zauna, kina ta dariya. Kar ki zo fa, kar ki zo fa, ba wani sabo da wannan. Kar, don't even go there, kar ki je. Muna ganewa? Inda ake wannan space ɗin nan, ki zauna a space ɗinki. Mun gane wannan? Ya yi hiransa, ya kama hanya ya tafi. Amma wannan hiran bamba to bamban na masifa ce. Ɗaya ke na masifa da muke fama da shi. Abu na biyu, kan duk sadakinki da zai kai, kar ya kai ki gidan aboki. Duk sadakinki da zai kai, kar ya kai ki gidan aboki, kar ki bi shi kasuwa. Ba wani tsari, ba tsari ba ne ya ɗauke ki ko kun je siyan takalmi ko riga tare, ko ya kai ki wani restaurant wai kina birthday ko yana birthday. A je wai za a je cin abinci na menene? Ke baki da kunya ne? Yaushe za ki zauna a gaban mijin da za ki aura, bai aure ki ba, kina tun wallahi ina gaya maka, a to akwai matsala. Ai kunya nan, kunya da kika sani display ne wa ya mace. Wallahi display ne, kwalliya ne wa ya mace kunya. Ina ne zaki je ki bi shi wai ku je ina? Eh eh, baba, dama zan je in kai ta ne ta gwada takalmi. Kwaso takalman ka kawo gidansu ta gwada, in bai yi ba sa a gana mu zuwa tafi da shi. Ku ba wa 'ya'yanku security fa. Barin gaya miki, na san wanda aka biya sadaki ya danna mata Implanon ya dinga lalata ta. Wallahi ƙarshe da kayan auren ya gudu. Wallahi atawa guduwa yayi. Wa akwai maza da yawa da suke gaya miki har tsare ka suke, su tsitsille ka, su ce ai an biya sadaki, kin zama nawa. Wa uban wa ya daura auren? Wa ya daura auren? An daura auren? Idan ya ce yau ya gudu ya sake ki ne, bai miki illa ba, bai taba miki mahaifa, ya bata miki mahaifa ba. Saboda haka mu kula, ki sa ido, ki zama very vigilant akan 'ya'yanki. Ki yi addu'a, ki dinga ba su shawara, ki ja su a jiki. Duk uwa da bata ja 'ya'yanta a jiki ta gaya musu wannan, dole a samu matsala. Ki gaya mata sharrin ɗa namiji. Mijin da za ta yarda da shi guda ɗaya shine a rayuwa, shine mijin aurenta. Shi ba wani cousin, a'a, dan gwaggo da bi kawu, dan bi kawu da bi gwaggo, ba wani fa. Mun gane wannan? Gaya mata ƴaƴanmu ƙanana mu ja su a jiki. Yanzu ba yadda ne, society ya zama wani iri, ba mu da amana, ba yadda. Mun gane wannan? Idan an zo za a ɗaura aure, abu matsala da ake samu next shine su waye waliyai da wakilai.
A yi bincike, an san iya an san nan wani ya sa ya so sani a problem. Allah ne ya rufa mun asiri. Ya zo ya kira ni, aka yi introduction, aka yi waye. Wani ya ce min ai ya san shi, ya san kaza kaza. Da aka zo, wanda na sani ya zo ya ce yana so, da yake ba da ka muke ba, Allah ya rufa mun asiri. Da aka fara bincike, namban gidan da ya fara a jiya duba, sai da aka bin gokan kan babu wanda ya san ubansa. Makaryacin banza, babu wanda ya san ubansa wallahi. Aka bi unguwa. Daga ƙarshe suka kira shi, ya kira ni da na kira shi, uwar mijina tana asibiti, ta bata lafiya a Jut. Na kira shi, sai ya ce min wai, "Eh malama, eh ranar sun kira ni ne ban da lafiya." Na ce na fahimci kai akwai ayan tambaya kanka, ƙarya ne. Kin gane? To irin wannan ya ɗauka kawai dan ya an ce mutumin kirki ne ya kawo wani, kawai sai a ɗaura aure, bai san za a yi bincike a kansa ba. To it's very important, dole a san, ba wai kawai bincike sha ba, iyayensa yan ina ne, dan ina ne, ina yi makaranta. Yanzu iyaye idan su ya buɗu, in ya ce ya yi secondary school a kaza, to an je an bi secondary school din ma an tambaya, jami'an ma a je a ga record, a je a gani. Idan baya aiki a nan, a nema inda yake aiki, masallacin da yake aiki. Yanzu masallaci, in an ce dai wannan masallaci na Juma'a dai, wallahi limamin nan saboda haɗuwa da mutane kullum zai iya gaya miki ina ganin wannan limamin duk buƙatar masallacin nan, wallahi zai gaya miki su waye da waye a masallaci suke sallah a wurin. To ba a binciken masallaci ba, yana can Lagos ko yana ina, kawai an saka masa, ai dan wani ne, baban ne fa mai kirki, ba shi ba. Mun gane wannan? Wannan dole mu gyara wajen bincike, yana cikin abin da yake ba da matsala. Dole a gyara wurin aiki, su abokanansa, mu'amalarsa, dole sai an duba. Mun gane wannan? Bayan nan sai mu yi maganar waliyai da wakilai. Cikin abin da yake ba mu matsala, iyayenmu yanzu kwaɗayi, wallahi kwaɗayi ya dami iyaye yanzu. Ni ban ga dalilin da zan zubar da dangina ba, da mutuncin 'ya'yanmu da kiman 'ya'yanmu. 'Yan uwanka wanda aka haife su tare, wanda za su tsaya maka idan yau iyayenka, idan yau ka kwanta ka mutu, su ne waɗanda za su tsaya a kanka, ko mun ƙauyancin su ko baye, gata ne. Haka ne? Waliyi da wakili ya kamata 'yan da za a aura, kafin wasu watanni da aurenta, wata ɗaya, wata 2, ta san waye zai ɗaura mata aure. Wanda zai ɗaura mata auren nan yana da abubuwa da ya kamata ya tambaye ta, ya zo ya tambaye ta, ya san meye matsalolinta, dole ya zo ya tambaye ta. Mun gane wannan? Ya zo ya tambaye ta. Kun ga ɗaya, shi wannan wakilin ma dole a tambaya matsalolinta. A matsayinki na uwa, dole ki tambaye ta in tana jin matsala ne na mara, na al'aura, na waye, tana mafarke ne, tana kaza kaza. Ke ce uwarta da dole ta san abubuwa. Idan ciwo ne wanda za a kai ta asibiti a je a yi bincike, dole a yi bincike. Idan wani abu ne na warin baki, na waye waye da za a gyara, a gyara. Idan kina ganin faratunanta akwai matsala wanda ya kamata, akwai cuta a jikinta za a juya, dole a nuna. Idan tana da kuna a jiki ko tana da wani abu, dole a gaya masa ta taba konewa a wuri kaza. Na taba riƙe wata yarinya, ta taba faɗuwa a ruwan zafi, cikinta a gone. Wanda zai aure ta, ni na gaya masa da kaina, ya ce zai aure ta, ya ce ba komai. Nace ta taba faɗuwa, kar ka zo ka je ka buɗe jikinka ga wani kuna ka ce an cuce ka, dan maza yanzu suna da abun mamaki. Yace a ba komai, tana nan, yaran su huɗu. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So a faɗa ba ɓuya. In yarinyar ki tana da problem ɗin aljanu, kin sani, kar ki wurin ɓoye, ki je ki masa ƙarya, sai aljanu sun tashi a zo a da wallahi ba mu sani ba, kuma ƙarya ne. Gaya masa in zai aure ta, don Allah ya aure ta, tana da matsala, tana shan magani kaza. Idan an santa tana da depression ko tana da anxiety, tana da wani abu, an ba ta magani asibiti, a faɗa gaskiya. Ni na san wanda likita ne ya ga sikila, sikila shi ya aure ta. Likita ne, likitan yarinyar ne shi ya aure ta, kuma sikila ce, SS ce, ya aure ta. Mun gane? Idan mijinki ya zo, ya zo, amma gaskiyar nan is very important. Now in an zo ɗaura aure, lokacin da aka zo ɗaura aure, mu sani cewa a inda za a ɗaura auren sai a samu yau ga wani gwamna ya zo, ko a cikin ɗaurin auren an samu matsala, ko an yi kaza, an yi kaza, sai ki ji ana ce, "La, me kake anan Alhaji wane? Ai ƴata za a auren kaza ka." A'a, to ga waliyinta ya zo, ai ga waliyinta. Daga ganin shi da babbar riga a masallaci ya zama waliyi. Ba haka? Waliyin da har auren har ta koma ga Allah bata za ta ƙara ganin shi ba. Idan matsala ya samu, ta rasa inda za ta je, wani waliyin ma bata san sunan shi ba. Mun gane wannan? To wannan shine matsalolin da muke samu. Ko haka kawai dan kwaɗayi, ki ga baba ya je ya nemo wani mai kuɗi, ya je, ko kuma makocinsu bai ma san shi ba, saboda tsabaragen yana maula, yana zuwa gidansa ana raba mudu mudu na siga da gero, sai je ce, "Alhaji, ina so kai ne waliyin yata." Tsakani da Allah, me yasa ayyanmu ba za su samu matsala ba? Me yasa ba za su samu matsala ba? Muna ganewa? Ana ɗaura aure ne da sadaki, a yi siga da shaidu. Muna ganewa? Ake ɗaura aure. Muna ganewa? Ba fa zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ba a yi mata haka ba ta zama karuwa. In dai ta sa da miji, karuwa ce. Ƙarya ne? Duk wanda ba a mata wannan ba, in an sadu da ke ko ma bayan wannan, to karuwa ce.
Za ki je ya tare ki a tinted da rashin mutunci, ya tare ki a bayan kango. Ke wata iri ne? Ana nan yau a hotel za a yi bikinki, biki za a yi bikinki. Ki je ki duba, ba za ki nema yanda ake biki ba, saboda yanda aure yake. Za a zo addu'a ake yi, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka ake addu'a ko? A yi addu'a wa ma'aurata, a nema musu albarkan Allah da albarkan auren, Allah ya zauna da su lafiya. Haka ne an zo za a ɗauka mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mana rangwame idan za a yi biki fata to fata, wato ina nufin mata to mata kenan. Za mu zo mu zauna, ɗan dundufan nan, ɗan ƙwaryan nan, za a zo a ɗan bubbuga mai shagalin mu, ba ihu a ba irin wannan ba. Mun gane wannan? Ba don komai ba, saboda bakin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san waye mutane. Da za a ɗauke ki simple a kai ki, sai a ce zaman daduro kike yi. Mun gane wannan? Yana nuna sign ne a gaya wa mutane a unguwa cewa an aurar da Juwairiya. Mun gane ai? An au ku zo ku shaida an aure. Ina fara miji, kar ku fara ce yan social media sai ina da miji. Yawwa, ina da miji, ba misali a don a gane ne. Kin san yanzu sai a yanka ni a ce la ashe ba ta da aure. Shi yasa na ja kunne. Yanzu yanzu sai a yanka, yanzu nan sai a yanka. A to shi yasa na faɗa, na ce misali ne da aure na, da misali ne da yaya runduna ma da jikoki. Muna ganewa? To irin wannan, mun gane wannan, sai a yi. Ba fa bikin da zaki je ki sa nails ba, ba bikin da zaki je ki kwalliya ki aske gashin gira ba, ba bikin da zaki sa wedding gown wuyanki a buɗe ba, ba bikin da za a je a nemo maza da mata kina dansi, uwar miji, uban miji, maman mata, baban mata, ana ta dansi. Ki ga shedan ya buga gangan badala kawai, ki zo ki ga uwar miji ko da baban matar suna dansi har su manta. Karshe ma ki ga yana ana tafawa, ya ce ka kin iya rawa, yana taba ta. A ba ku taba gani ba ne? Ba ku gani ba? A wataƙila ba ku da TV ko ba ku da social media. Allah ya taba ta, ki ga auren ya fita daga tsari na musulunci. Ki ga auren bai miki kama, shi ba auren arna ba, shi ba auren turawa ba, ba yau auren Yahudawa ba, amma sai ki ji ana cewa sunanta kaza, baban kaza, yana ganin wannan auren shine wayewa. To ba fa irin wannan aka ce miki ba. Muna ganewa? Za ki cire hijabi idan mata tu mata ne, babu kyamara, babu maza, babu, babu, a zauna a shagali. Muna ganewa? Waɗanda za su raka ta, su raka ta a mutunce. Kullum ina ba da shawara, zama da alwala yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Mata ta yi alwala. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa aka ɗaura aurenki, ki yi alki sujudu shukur. Ana ɗaura aurenki, kake tsaya kukan banza, kukan wofi, kai goshin ki ƙasa, ki wa Allah kuka, ya fitar da ke da zina, ya yi miki gatan aure, za ki rabu da iyayenki lafiya, suna sa miki albarka. Allah ya kawo ran da suka miki tarbiyya, za a fita da ke. Wallahi da iyayen da ke abin sujada ne su gode wa Allah wannan zamani. Abin sujada ne a gode wa Allah wannan zamanin. Ke kuma ki yi alwala, ki sallah raka'a biyu na godiya wa Allah subhanahu wataala na kawo ki wannan lokacin na barin gidanku. Ki duba wasu suna nan, ga kuɗi, ga mulki, ga suna nan, suna nan da duk abin da suke buƙata a rawa yana nan, amma yau Allah bai ba su ikon yin auren ba. Sai ke Allah ya zaɓe ki, ya baki mijin da zaki je ki bautan Ubangiji, sai ki gode wa Allah. Cikin abin da na manta a baya, ba fa zuwa ake kawai ana hira. Yanzu kin yi makarantar boko, kin yi na addini, ba wai kawai hira ake ke wallahi in ban ganki ba ba zan iya bacci ba, wallahi ni ma haka. Ba fa irin wannan hiran ba fa. Ayi reasonable hira, reasonable hira da hankali zai ɗauka, ya san namiji baya son wawuyan mace. Reasonable hira da kwakwalwan mutum zai ɗauka. Za a gina rayuwan gidan. Inda abin da malama take faɗa da ni dai gaskiyan al'amari, ka san na yi karatu, ba cewa zaki na yi karatun addini to level kaza kaza kaza. Abinda na fi so a karatu, ina son fikihu sosai. A lokacin da na samu matsala a karatu, ina son kaza wuri yana Qur'ani wuri kaza ya bani, in ma ba mai ilimi ba ne addini, kin san ya fara shiga matsala. Idan aka zo wurin fikihu, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haddace kaza, in an yi kaza kaza, kina ta ba da bashi yana mm. Idan ba kanta guduwa zai yi. Idan kuma yana son ki saboda Allah, gaskiya zai gaya miki, zai ce wallahi ni banda alam tara kaifa, alam tara kaifa ka tsaya. Ya ce hadisan ma dai to dai dan tuna dai da Hausa, amma dai bana iya kaza kaza. Zaki iya ce masa tun yanzu ka shiga makaranta. Ke zaki iya neman wani malamin kuma ki hada da shekar da yawa an yi, wallahi kuma ana yi, saboda kin iya presenting kanki, kin ga kin taimake shi ya koma karatu. Mun gane wannan? Saboda kin fito masa da gaskiya kuma kin yi addu'a, ba zai Allah ba zai bashi ikon ya miki ƙarya ba.
Mun gane? Amma yaushe ne za a zo? Ba ga soyayyar nan muna gani ba, ana ɗaura auren kawai yana kai ki birnin sai shikenan ya manta da ke. Tuntun ya fara neman ƙawarki, ko ba shine ba? Ki ji shi kaman bunsuru, yana nan gobe yana can, yana nan. Shi ba bunsuru ba, shi ba tattabara ba, yana nan gobe yana can. Muna ganewa? To dole ki gina rayuwarki. Wani irin genotype dama an riga an sani, an fito da genotype, kowa ya gani. Idan babu, yana zuwa farko ya je genotype test. Kar ki bari ku shaku da namiji kafin a yi wannan genotype din. Muna gane wannan? Na a hiran da za a yi, ƴaƴan Allah ya ba mu ƴaƴa maza, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza game da yara, a nemi tarihin magabata, an yi kaza, an yi kaza, yadda ake goyo yara, yadda ake kaza, ai dinga ba da irin wannan labaran. Muna ganewa? A je a duba me yake bata maka rai, a bincika colour da ka fi so a rayuwa, a bincika abubuwa. Wannan shine taɗin da zai gina auratayyar. Mun gane wannan? Ana faɗa, yana gaya miki labari, wallahi mama na ta haife mu mu kaza. Ni wata yarinya shekaran su 3 yana neman ta, da na tambaye ta ranan, ta ce aikin da ya ɗamara ne, amma ban san inda yake aiki ba. Shekara 3, me kuke faɗa? Shekara 3 baki san inda yake aiki ba. Yaran mu kenan. Kin je kin zauna, sai dai a zo a zauna, kin ci kwalliya, kina ke ba macijiya ba, ke ba ɗawisu ba, kina ta wani irin ori shiri shi haka barkate. Mun gane? Wallahi mu zama very smart. Ba a kai ki makaranta dan ki zo ki na wannan taɗin banza, taɗin wofin ba fa. Taɗi mai ma'ana da zai gina miki gidan aure zaki. Mun gane wannan? Idan aka zo lokacin da za a zo a kai ki, ana ba da shawarwari. Mata da yawa an ɗauke su dama ƙirga kin san gidan mijin ke ba lalacewa ba ne. Ana ba da labarin wata an rufe kanta za a kai ta, sai aka direba ya na hanya daban, sai tana nan ta buɗe yangele ta leka, sai ta ce babu, ba nan ba ne hanyar fa, ga hanyar gidan can. E, yaran mu la kina mamaki ne, mamaki kike yi? Yaran mu tabdi jam. Oh, baki gane ba kenan. A tab, muna ganewa? To dan Allah ba irin wannan ba, ki kama mutuncin kanki. Ko da ya gaya miki hanyar gidan, ko da baki je ba ya gaya miki hanyar gidan, kama bakin ki, ai taɓata mutuncin ki ne, ai taɓata. Kar ki kuskura ki buɗe baki ki ce kaza, ai taɓata. Kuma za ki je, ni na je na sa ɗaukan amare, sai kin je kin ɗauka an dabo da wani gyale ana ƙarya, kina shiga mota, wallahi wata ne tana bazgar rake a mota, tana ana bata rake, tana kaskas a rake. Na ce ikon Allah, bata samu ba fa, wallahi bata samu ba. Wannan ya gaya miki irin yarinyan, ai ya gaya miki irin yarinyan. So gaskiyan al'amari dole a gyara. Mun gane wannan? Sannan a inda ake jere, kullu yaumin na faɗa, wasu in an je jere, dan Allah mu zamanto dangin mama da dangin baba da ƙawaye da makota da za mu riƙa rage raka amare, mu zamanto muna da tsari, mu zamanto muna tsakar, mu zamanto mu ne masu jawa auren rakin matsala. Mun sani cewa idan za a yi jeren amarya, in aka je aka inda aka je aka samu gidan, watakila gidan da ɗaɗɗe ne ko sabon gida ne, mun san aljanu ba ganin su muke ba, suna zaune a wurin. Ɗaya da abin da za a yi shine za a karanta Suratul Bakara a wurin ko ehe, sai wannan addu'a da ake cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ko shi ma ana tofa shi a wurin. Sai wannan addu'an kuma da ake a ruwa, za a tofa shi a ruwa. In an tofa shi a ruwa, a samu sabon tsuntsiya a tofa. Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtanu, wa bi izzati llahi allati la turamu wa la tudamu, wa bi sultani llahi mani'una tajibu, wa bi asma'il husna kullaha, aizan billahi min al abalisa wa min sharri shayatin al ins wal jin, wa min sharri kulli mu'lin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbati anta aqizu bi nasiyati rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'az bihi Ibrahim wa Musa wa Isa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa shi a ruwa da farkon Suratul Saffat, ayu 10 na farko, sai a tofa, sai a wawwatsa. Amma kullun na faɗa da sharadi, kun ga wannan addu'an da aka yi zai kora duk wani mahaluki mugu a cikin gidan, duk wani abin da aka yi ma zai kora da ikon Allah. Amma kar ki je ki ɗebo kiɗi da ganga ana ayyiriri kuma ana za su biyo kuma wancan rundunar kuma su dawo gidan. Gwara ki sani, kin san komai da tsari, ba ki je ki ɗebo kuma a je a ɗebo ru sai a zuwa kawo. Na je wani mutane da al'ada, wani al'adan tsoro. Na yi taɓa yin wani biki a Lagos, ni ina gani wallahi yarinyan tsirara haka aka sata da sabon zani aka keta, eh, tsirara, ba ko takalmi babu, ba dan kwali, ba komi, haka aka ɗauke ta tsirara, sai kawai aka yanka sabon zani aka rurrufe mata jiki, aka zo aka sa mata wani abu, aka sake yanka wani zani kuma aka sa. Wannan ai almubazzaranci ne. Aka zuba, in an gama kuma sai a cire zanin, sai a kulla kuma sai a sadaka. Wani al'adan akwai tashin hankali a ciki. Muna ganewa? Akwai tashin hankali a ciki. Mun gane? Kuma ni ina gani idan an zo ɗaukan amarya, dan Allah dangin miji a daina irin wannan abin da ake yi, ce ta fito mu tafi, ta fito, a batta ta yi sallama da iyayenta su sa mata albarka. Kar ku wani rikita musu yarinya, don Allah kar ku rikita musu yarinya, ku daina rikita musu yayan mutane, sai ku riƙa rikita yaya. To a fito a tafi da irin su ne masu bata bikin mutane don a yi fada.
Yayi bata, ai fada. Na san wani uba kuma ko ku zamanto kuna da tsari. Idan babanta yana da tsari, kar ki yadda, kar ku yadda cewa ya buɗe baki ya ce ai yanzu ta zama nama, ɗauki yarki a kai ta dinner. Wallahi kar ku yadda. A gaya masa baban baya son tsarin dinner, bai yadda da tsarin dinner ba. In za a yi walima na maza, yanda za a yi walima bayan ango ya shiga ɗakin amarya ko bayan kwana 3 yanda ya saba a yi. Mu yanzu da aka ban mu, kun ga mata muna yin wani lokacin muna yin lecture kafin a yi a ɗaura aure ko dalili shi yasa wata ko ba taɓa jin ma me ake yi ba. To waɗannan tsare-tsaren da ikon Allah wata za ta ji abin da zai taimake ta, wata kuma zai taimake ta ta yi tambayoyi ya taimake ta zaman auren. Misali, mun sani Allah subhanahu wataala yana cewa la khaira fi kasiran min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah yana cewa wa man ya'mal zalika ibtiga mardatillah fa sawfa nu'ti ajran azima. Ba wani alkhairin da za a yi zama na mun tato yanzu muna ga da ikon Allah mala'iku ne suke zagaye da nan dan muna ambatan Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In an je can aka dan taron nan ana cewa Allah Allah, ana gyara zamantakewan aure, ana correcting, ana abubuwa. In dai har an samu alfanu, ai mun samu riban zama. Mun gane wannan ba walima ba ne, muna pre-wedding lecture muke kiran shi. A ɗan yi lecture saboda a ɗan san kurakurai, ki san ɗan gyaran da zaki a samu saboda ki samu nutsuwa a gidan auren. Abubuwan da kika manta, watakila an yi wannan kunyan gado da ba a gaya miki ba, sai a ɗan gyaggyara miki. Shine fa wannan zaman. Mun gane ko? Kuma da ikon Allah ana cin riba matuƙa a cikin wannan zaman. Amma walima ta sunna ana yin sa ne bayan kwana 3 ko bayan ango ya shiga ɗakin amarya, shine ake walima ta sunna. Idan an je an kai amarya, dole wannan ne ilimin zai yi amfani yanzu. Muna ganewa? Yanzu ne ilimin zai yi amfani. Idan aka ɗauke ki aka kai ki, bayan an watsa, yana daga cikin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu, amarya ta musamman ce ranan, ta musamman ce ranan wallahi amarya. Muna ganewa? A wannan rana akwai abubuwa mai daɗi. Mu Hausa mun saba a bata kaza. Yawanci Hausa kaza ake bayarwa. To ba kaza ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Aisha, Allah ya kara mata da madara. Ya sha madara, tana ta kunya, aka ce ta sha daga bakin mai tsarki. Muna ganewa? Aka ɗauka ƙawayenta duk suka shasha, suka shasha, suka shasha. Ƙawaye masu mutunci. Ba wallahi tallahi sai ka ba mu kuɗin kamu. Wallahi tallahi ba fa irin wannan ƙawayen ba fa. Eh, ba irin wannan ƙawayen ba. Kina wata ke baki san a ƙawance zaki samu mijin aure ba. Na ba da wani labari dan ce ni su uku na taɓa ƙawance. Ƙawancen ma wani irin ƙawance, biyu ƴan uwana ne, ɗaya ƴar neman mu ne, ba a kwana. In dai ba a kwana, kuna zuwa bi an dawo gida, an gama bi an dawo gida. Ba ni ba taɓa wani kwana a ƙawance ba. Wani ƙawance ne zaki kwana ta ina? To ki je a je wani ma kayan ta ɓoye. Wata a rana ake koya mata shaye-shaye, wai ta je ƙawance. Muna ganewa? Wata a ranar ake koya mata shaye-shaye wallahi. Wata a ranar ake lalata ta. Wata baba tana ban labari, tana ban labari, ta ce akwai lokacin da ta dan girma dai haka, ta ce lokacin da mamanta suka je wani kawance da, sai aka ba su ina irin bazuka irin na daɗin nan, aka ba su bazuka. Ta ce da ci bazuka tana zuwa gidan maman, sai da ta je ta yi fitsari, ta ba ta ce kukura baki sharrin ɗa namiji, akwai tafiya hannun ɗa namiji sha. Eh, bazuka wani cingom ne, wani bazuka. Ba ku san bazuka ba? A taɓi jan cingom bazuka mana. Bazuka, cingom, cingom bazuka. Kin san bazuka? Kin san bazuka ba? Kin san bazuka ba? A yara ne a hall ɗin nan. Kai, bazuka, ba ku san bazuka ba? A takbir. Eh, na da ne. Muna ji now. Idan aka zo aka je aka bata wannan abun, idan mai mata ya aura, ba ana ba wa budurwa wa'annan kwanaki 7 ba ne don kawai a je tashar holiya. Ana ba shi kwana 7 ne don ya tambaye ta ibada. Yaya ake tsarki? Yaya ake alwala? Muna ganewa? Ya gaya mata halaccin aure, ba zina zai da ita ba. Ya ja hankalinta, in ita budurwa ne, ya ja hankalinta, ya gaya mata abubuwa ta sani cewa sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, hanya ce ta aure, na biya sadakinki, na yi gaza. Ya gaya mata magana irin na masu hankali, irin na almajirai, irin na malamai. Wannan shine amfanin ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a waru ma buta ilimi. Mun gane wannan? Idan budurwa ne haka, the same thing zai, idan shi kaɗai ne shi ma haka zai mata. Za a tashi za a yi sallah raka'a biyu tsakanin shi da ita. Idan suka yi sallah raka'a biyu, zai kama goshinta zai riƙe, ya ce Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Yana roƙon addu'a da neman alkhairinta da tsari daga sharrinta. Dan mata sai hankali. Tunda kuka an ce ai mana wannan addu'an ka abun fa sai hankali.
Muna ganewa ai. Ta sai aka zo, idan ya zo tukuna za a zauna ne su yi magana na fahimta, ya tuttuna mata abubuwa. Kuma ba wai zaki zauna dugulun ba ne ko yawa yarki. Idan an je wurin, ke ma ki godiya wa Allah, ki nuna masa cewa kina da rauni, ki nuna masa cewa kin yi aure ne don ki samu aljanna, ki nuna masa kin gode wa Allah da Allah ya sa aka baki mijin da kike so. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren dole, sai dai idan kika kawo wanda kike so dan tasha ne, an fahimci cewa kwata kwata ba shi da kima, ba shi da daraja, to za a iya hana ki auren sa. Suna da iko su hana ki auren sa. Mun gane wannan? Kar ki ce don an ce kar ai dole, kowane kowa zaki kawo ki zo ki gurbata musu society ko ki gurbata mana dangi. A'a, ba ka ake nufi ba. Wasu 'ya'yan yanzu har iyayen suke kaiwa kotu. Mun gane wannan? Saboda haka za a yi wannan addu'an. Bayan an yi wannan addu'an, zai gaggaya miki, ya gaya miki ana wankan tsarki, ya tambaye ki wankan tsarki saboda za a yi mu'amala. Kina haila, ya tambaye ki kwana nawa kike haila. Idan kin zo gidan kina haila, bayan yayi sallan shi raka'a biyu, sai ya zo ya kama a goshin ki yayi addu'an still, a zo a dan zauna yana dan baki. A wannan yanayi da kika samu yana so son kin nan, ki ji tsoron Allah wannan yanayin. Muna ganewa? Wannan yanayin shine ake so mace duk wani ciwo da yake jikinki a kau da shi. Dalili, shi namiji ba balagansa mafarki ne. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala yana fujiro masa da wata mata lafiyayya da bata da illa, bata da ciwo, bata da komai, lafiyayya. So duk lokacin da zai, in za ku lura, namiji zai yi aure yana irin wani irin rawan kai. Ba ku ganewa? Rawan kan shi yafi na ya mace. Muna ganewa? Mafarkin na yake tunawa. Idan aka samu matsala, cututtuka da dama na faɗa yana buɗe ya mace ya lalata ta. Na faɗa, na sake na faɗa. Muna ganewa? Dole ki san yarki, a zauna a gyara ta. Wannan lokacin da za a yi auren nan, akwai estrogen system da muke faɗa, ƙwayoyin halitta da yake riƙe ya mace. Ba a son mace tana garau gararan ba a titi, amma yanzu ranar da za a ɗaura, ana ɗaura auren ma kina gaban tela. Wata ana ɗaura auren, eh, ta je make up, wannan make up ɗin nan dai, wai kin tafi make up. Ke da ake so lokacin auren ki ya zo ki dan nutsu, kina gyara wannan jikin garraba da wahalar da kika yi na fatan ki dawo daidai, ki dawo daidai, ya samu nutsuwa da ke. Nutsuwan ai ana son ya samu nutsuwa da ke a kowane aspect of life ne. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha nan, litaskunu ilaiha nan. Wannan nutsuwan ana son complete nutsuwa ne. Yana jin ki kaman bargo a jiki, yana ji bai bata kuɗin sa ba, yana jin nutsuwa, amma ya zo cututtuka ya kama ki, wallahi ba yar iska ba, amma gaba ya buɗe, akwai matsala fa. Wallahi akwai matsala, gaskiyan al'amari akwai matsala. Muna ganewa? To idan baki zo tsari ba, ki sani shi mijin da zai aure ki, idan kika je kika aure wanda ba shi da aiki, an je an tara mishi kuɗin Instagram. Mun gane? An yi bikin Instagram, an yi bikin tozali, an yi bikin social media, an kama aran gida, abokanai sun hada don kawai a samu 'yan mata, an gama. Ki sani cewa mijin da kika aura, ciyarwa na kansa, da kuɗi ake ciyarwa, shayarwa na kansa, sutura na kansa, maganin asibiti yana kansa, kuɗin kwalliya da komai da ka sani yana kansa. Mun gane wannan? Abubuwan da zaki gyara gida na Dettol, na Omo, na waye yana kansa. Idan ba shi da sana'a, babu matsala. Kullum ne iyayenki za su yi ta, in iyayen suka mutu ki shikenan kin zama damuwa. Muna ganewa? Ilimin ki dole ya kare ilimin ki. Ba inda aka ce ɗa namiji, mu sani cewa baki da uzuri a ilimi. Ba komi ba ne ake cewa ɗa namiji, ba komi ba ne ake cewa ɗa namiji cewa ba yau wai yana auren ki sai a ce ai mijina ya ce kaza. Musamman ɗaya cikin matsalar da muke samu shine hijabi. Ya aure ki, ya kai ki, ni kullum ina faɗa, hijabin da ake sa, miji ne ya ce mu sa hijabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sa hijabi? Su ne ya ce mu sa hijabi? Wa ya ce mu sa hijabi? Idan kin san wannan umarni da kololuwa Rabbul Izzati, kin san bashi da humuri a ciki, ba hurumin sa ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, duk ɗa namijin da zai zo ya afka miki kina haila, ya ce wallahi in baki banni ba zan je in nemo, ya je ya nema dubu, da ɗan iska ne. Muna jina? Ya fita ya je ya nema dubu da ɗan iska, yana neman shiga hurumin Allah, masifa ce. Na ga wani a Shaggumi, ba baban ba, yaron dokta ko Shaggumi da limamin Sultan Bello, a wani video da na ga hankali na tashi, sun kawo, ta ce shekara 7. Ni kan kuna rubuta ma shekarun ne da ya ce za a yi menene, ya ce shekara 7 yana zaune da wannan mata. Yawwa, shekara 7, gashi na rubuta shi. Ya ce shekara 7 yana saduwa da ita kowane Ramadan da rana. 7 good years. Da aka fara calculating, sai aka ce idan ciyarwa za su yi, za su yi amfani da kuɗi miliyan 70 da dubu 700, shine ciyarwa, miliyan 70 ciyarwa kenan. Idan za su yi azumi, za su yi azumin kafara, azumi shekara 1080 suna azumi. Shine muna ganewa? Abin magana a nan, abin nufi a nan shine matsalolin nan kowa na ciki.
Ni ɗin nan na faɗa, na sake na faɗa, last 3 years a unguwanmu aka kawo wani takarda, bana mata, a wani masallaci aka faɗa, ya ce ta ce kwana 6 da rana kullum sai ya mu'amalan aure da ita. Da ta gaya masa, ta ce ni fa na ji an ce ba kyau. Sai ya buɗe baki, sai ya ce mata tsaffin aure ne, sabbi irin namu ba mu komi, Allah bai damu ba. Muna ganewa? To in an ce ku ja yaran ku jiki a gaya musu, shi yasa muke faɗa wannan din ma da muke faɗa ba tsira muka yi ba. Sai ki ji an koma ana cewa wata wallahi wallahi. In kika duba irin wannan wasu haka, dole mu faɗa, dole mu faɗa. Idan ban faɗa ba, society me take zama matsala. Ba za mu faɗa ba, me za mu yi? Mun gane wannan? Ana faɗa, ana dab da Ramadan sai a ɗaura aure. Bai taɓa yi ba, sha'awarsa is very high, ya kasa haƙuri. Akwai wanda na sani an ɗauke wanka kawai in tana yi sai ya buɗe ƙofar gidan wanka ya shige mata. Haka ake kama ta, sai da aka mai da ita gida, sai da aka gama Ramadan aka dawo da ita. Ai da iyayen suka ga akwai tashin, to ita mai wayo ma sai ta gudu ta tafi makota. To bata yadda ba, ai ta taimake shi. Da aka tambaye wayannan malamai guda biyu, aka tambaye su, sai aka ce wai aka ce in yayi fyaɗe, sai shi Dr. Gumi sai ya ce ba wani maganar fyaɗe, inda tana da hankali kuma ba dole ya mata ba, ya ja ta ne da ƙarfi, matarsa ce, saboda haka sun yadda ne dukkan su za su yi. Ina su samu miliyan 70 ciyarwan ma da za su yi, miliyan 70 da dubu 700. Aka yi calculating, aka yi calculating. Mun gane wannan? To shine ke kuma yanzu dan Allah zaki je wai soyayyar miji ya sa ki zaki sadu da shi kina haila. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila, ka gaya musu cewa kazanta ne su nisanci mata lokacin da ake haila. Ke kuma kin ce soyayya mijinki ya shi yasa na faɗa, a bautan Ubangiji akwai masu bautan maza. Eh, akwai masu bautan maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, in ta ɓace ta ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Zuciya, idan kin ga kina yin abu mai kyau kina iya durewa da ikon Allah, kina bin zuciyanki mai kyau ne. In kin ga komai kina iya afkawa, to tabbas akwai zuciyanki mai ciwon nan kike bi ko da yaushe. Mun gane wannan? Idan aka zo zamantakewa a gida ana addu'a, ki tabbatar da kina alwala, kina karkaɗa gado kafin a kwanta, kina tuna da azkaran nan, kashe wuta, duk abin da zaki riga bismillah a gidan. Kashe wata ki bismillah. Ba ki yanzu mun san modern gini da ake yi, toilet na cikin gida. Kullum ina ja mana kunne. Rashin addu'a in zaki shiga bayan gida, wata sai ta bar ƙofar bayan gida a buɗe. Wannan bayan gidan mun san dai wurin zaman aljanu ne, kuma munana munana. Sai ki ga a shiga, ai ta shiga, ƙofar ki a buɗe yana kuma cikin ɗakin ki, sai ki riga ganin abubuwa da dama a ciki. Wata bata iya azkaran safiya da yammaci ma bata iya ba. Karatun Alkur'ani babu a gida, babu tsari. Dole ki zama mai tsari a gidanki. Kar ki zo da daddare shara ki zubar da shi ko ina. A'a, wurin zaman su ne. Wurin wanke wanke a kula, ruwan zafi, kar ki zuba ruwan zafi a wurin wanke wanke babu bismillah. Kaya mijinki a wardrobe, ki tabbatar da kina tofa Fatiha kafin ki ɗauki kaya a cikin wardrobe, musamman wanda ake hanging, ko what do you call it, ko night gown ɗinki ne, ko suit ne, ko wa, in dai ana hanging dogayen riguna, ki tabbata a zuwa ɗaukar haka, dan wurin zaman aljanu ne. Kayan da aka ninke shi ne ba sa hawa. Mun gane wannan? Idan ɗaki ba kuwa, a naɗa bedsheet ɗin, ran da aka zo a sa mishi pillowcase, a sa mishi bedsheet. Mun gane wannan? Ba a barin bedsheet saboda aljanu suna hawa kai duk ɗaki. Shi yasa nake mamakin mata da za a je a miki ɗaki bakwai, ɗaki takwas, ga mabukata suna nan, wai dan a nuna ana ci. Kafin auren ya mutu kin fara zama wata haka haka. Eh, saboda kullum kina mu'amala da aljanu. Allah antawa, kina mu'amala da aljanu. Ke wai ana nunawa ɗaki bakwai. Ni na ga wanda na je biki, tirela aka musu abinci. Ina za a kai abincin? Na kira amaryar, na ce na ga kamar an kawo miki tirelan abinci. Ta ce eh, babana ne da waye waye. Na ce duk ki sadakar. Kin ji? Ta yi shiru, ta ɗaga. Na ce ki sadakar, bai fi mata ba ta yi aikin Allah dan Allah? Bai fi mata ba? In dai abincin nata ne, a makota ta duba, a ƙauyen su ta duba, wallahi ta raba musu abincin, ba ta samu lada ba? Na ce ki rubuta, babu wacce a bata buhu, babu wacce a bata katon makaroni, babu wacce a bata suga, babu a bata gero. Ba ta taimaka wa kanta ba? Yaushe za ta gama cin wannan abincin? Nawa za ta dafa? Yau fa ana nan fa ba sa nan, za ki samu sun yi Turai, za ki samu sun yi kaza. Me yasa muke yin haka? Me yasa muke yin haka? Saboda girman Allah, me yasa muke yin haka? Mun gane wannan? Sannan a ƙarshe, sorry, a ƙarshen ƙarshe, abin da yasa za mu gane a ƙarshen ƙarshe gon yara, mun sani cewa ana Allahumma jannibin shaitan wa jannibin shaitan ma sakana. Mijinki idan bai san addu'an nan ba, za a je shaitan zai zo ya biki, ya zo ya shiga jar. Ƙarfe nawa ne? Kar mu zo mu zauna nan. Duba mu, har 11:30 yayi. Haba, a ci gaba ina kai ku rufa mun baki. Eh, akwai tambayoyi, za mu tsaya nan saboda tambayoyi. Mun gane wannan? Idan an yi an karkada gado, muna ganewa, an karkada gado, ki yi ƙoƙari dan Allah, bayar Allah, ki koya wa yarki.
Idan an je bayan mu'amala, idan an yi mu'amala, muna ganewa, a riƙa wanka da daddaren. In ba a yi ba, ko alwala ta yi, a wanke gaba, a cire dotti. In an kai yarinya gidan aure, kullum yau ina ba da wannan sadaka ma'amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka kai ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa da spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye, a haɗa da za a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka tare da shan ruwan sanyi na sati 2. Ka ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko warmer. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne da kawai kyar muke samun wuta da yamma, a dan siya mata warmer na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan dumi. Kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan dumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye, saboda ko yanayin da aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, 'yan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema, tana riga na fufuska, tana fuffuska, ita ba dodanniya ba haka te. Wallahi barkate duk kashi a wuya nan ya mokaɗe, ya mokaɗe, ba wani haiba, ba komai, saboda yanayin ne. To ta je cin Indomie, ga kwanciya AC. Mun gane? A bata abinci mai kyau ta ci. Idan babu wayannan shayin da nake faɗa, ta riƙa shan su sosai na sati 2. Kafanta ta sa socks, ta riƙa sa takalmi, kan sanyi ya riƙa ratsa ta, don mahaifanta ya buɗu. Mun gane wannan? A kula da ita sosai. Sannan a samu man zaitun, man ɗanyen kwakwa, a samu man zaitun, man ɗanyen kwakwa da kuma zuma mai kyau, sai a haɗa su equal quantity, sai a haɗa, ta dinga amfani da auduga. In kaman ta yi wanka, sai ta sa da safe, ta sa da yamma, saboda yanayi. Sannan na riga na koyar da yadda ake aski, ake sa tumatir. Ɗaliban wanda makarantar ai dai kun sani ko? Koya ne? Amma ne a'a, rufa baki. Ai ba kwa ji sosai? Kuna ji yanzu? Akwai baki. To na ce idan mace tana da gashi a hammata da matsa matsi, a nemo tumatiri ɗanye, a nemo, what do you call it, a samu tumatiri ɗanye, a samu lemun tsami, ko a samu cucumber, ko a samu dankalin Hausa ko dankalin Turawa, duka wannan yana yi. In an yi aski an gama, sai a goggoga a wurin, a goggoga, a goggoga su hammatan, sai a bashi kamar minti 20, sai a yi wanka, sai a samu man zaitun ko man kwakwa a shashafa a wurin. A ranar ki haƙuri, kar ki sa roll on tukunna sai ya yi 24 hours. Bai rai wari ba. In kika yi wa'annan abubuwan ba zai wari ba 24 hours kafin ki sa roll on. Mun gane wannan? Da Allah a kula. Mun gane wannan? Sannan wani abu da nake son faɗa yanzu kuma sai ya wuce. Mun gane dai wayannan ko? Sannan abu da yasa nake son kuma ku sani cewa in kin je kar ka ɗagaro, dan Allah azkaran kwanciyar nan duk ki yi shi. Kar a riga kallon mu'amala a blue film. Kar ki ɗauki waya, dan Allah ku ji, ku riƙa jin kunyan Allah. Mu riƙa jin kunyan Allah don Allah, saboda abin da za mu haifa ba wayewa ba ne, boko zai kai mu ya baro wallahi. Mu zamanto masu kunya, ko a auren ki ma ki zamanto masu kunya, kar ki dinga ɗaukan komi kina kallo. Muna gane wannan? A riƙa tashi, mijinki ki zam kina da alarm din tashi shi yayi ibada. Maza da yawa in an yi aure, wallahi ko yaya ne ya ne, ko addini ya ne ya ne, zaki ga ba tashi da wuri, sai kin yi da gaske. Muna ganewa? A zamanto ana ibada akan lokaci. Mun gane wannan? A zamanto ana ibada, a yi tsafta, a gyara. Shi yasa tun yanzu in zaki aure da yarki, ki dinga nuna mata lokacin tashi daga bacci. A nuna mata lokacin tashi daga bacci, kar ki riga barinta sai lokacin da ta ga dama ta tashi. Ki koya mata wata 1 zuwa wata 2 ta saba da schedule din tashi da wuri, in ba ka ba ciwo za ta yi. Ga mu'amala, ga shara, ga wanke-wanke, ga dafa abinci, ga makota, ga dangin miji na layi, sai kiga ta zama wata barkate. Eh, wahala. To bata saba ba, bacci na mana sannun ku da zuwa. Eh, wahala. Eh, wahala saboda ta saba ba. Mun gane wannan? Saboda haka da Allah mu gyaggyara. Mun gane wannan? To yanzu sai a kuma filin tambayoyi da ikon Allah. Sannan in kin yi ciki, dan Allah ki roki Allah ya baki 'ya'ya na gari. Allah shi yake ba da aihuwa, ba mu muke bayarwa ba. Da mata da maza duka masu albarka muke nema. Muna ganewa? In Allah bai bata aihuwa da wuri ba, kar ku sata a gaba. Dukkan mu nan dangin miji ne, halin mu ne tas da mu nake yi, mu ne.
Har wata 6 fa yau shuru, ko ciki babu. To ai na gaya miki dama an ce wayayyiya ce. Ana ce miki waye, ana nufin yar iska kenan. Na siya mata me? Ina ana siyawa ai yanzu, baki san masu kuɗi suna siyowa ba? A je a ɗauka maniyin namiji a siyar, a ƙoyayen mace a siyar wanda ba naki ba. Kwanakin baya na faɗa ai, na faɗa muku cewa a Abuja an kama wani likita ba musulmi ba, aka kama shi. In ya zo kira namiji na da low sperm count, ana da matsaba, maniyin shi ba zai iya ɗauke ce ya ɗauki nashi ya siyar musu a dasa masa a cikin mata. Eh, an kama shi, surrogates ba. Surrogates nan da ake yi, ana yi yanzu ai. So abubuwa da dama yana faruwa, yara barkatai ne a society yanzu ai. Mun gane wannan? Saboda haka mu riƙe Allah, kuma don Allah ki sa addu'a, karatun Qur'ani, kar gidan ki zama gidan series. Karatun Qur'ani an riga an gama, yanzu ba mu da lokaci, sai in Allah ya sa wata ran mun haɗu za mu yi magana mahimmancin lokaci. Ki gane cewa baki da lokacin batawa a rayuwarki wallahi. Ki gane baki da lokacin batawa. Mu ji tsoron Allah bayan Allah. Mun gane wannan? So wa'annan shine kaɗan daga cikin abin da zai taimake ki in kika bi wannan tsari a cikin kaɗan wata rana za ki samu da za su ƙara miki ba, amma wannan ɗan tsarin cikin iko Allah ƙwaƙwalwa mu ne na yanayin mu dai ya ɗauka ko mun gane. Kuma mu taya ƴan uwanmu da addu'a na alkhairi, ƴaƴan mu dan Allah mu zamanto ƴaƴan kirki, dan Allah mu zamanto ƴaƴan kirki. Mun gane wannan yawon banza maza za su kai musu baro. Allah, kina ganin a ce yau saurayinki sanata, ko a ce saurayinki wani babban mutum tsoho yana nan gwarti gwar gwar gwar, yana nan yana baki kuɗi, ke kin san ya cuce ki wallahi. Ya ɗauke kina gaye, ai saurayi na kai yanzu ba abin kunya ba ne a ɗauko wani tsoho kakanku a ce saurayinki da eh wallahi kakan kaka ma, kakan kaka wai ɗauka yana nan yana yi kamar zai mutu anjuma, wai shine saurayinki, hawan jini duk ya cinye shi, wai saurayinki, saurayin kuma ba ma na aure ba ne ba fa. Ya kai ki wani ɗaya ya kai ki wannan hotel ɗin zuwa wancan hotel ɗin yana yawo da ke, ke kuma sai an zo aure tukuna. Wallahi ko kin gyara illan da lalacewa ke, ko kin tuba ga Allah ya riga ya miki illa a duniyance. Ko kin tuba ga Allah, Allah ya yafe miki. Ko Allah ya yafe miki, amma me Allah ce inni lagafaru liman taba wa amana, inni lagafaru liman taba wa amana wa amila saliha ko summa tadaw, inji Allah. Allah ya ce shi mai gafara ne ga wanda suka yi imani ko suka aiki na ƙwarai suka kuma tuba. Shi mai gafarta musu ne. Amma ki sani namiji ba zai ɗauka ba. Kin zo yau kin gama iskanci, kin zo kin tuba tsakaninki da Ubangiji. Ya zo a matsayin budurwa ya ganki sharara, akwai aiki. Ya ga nono ya zan fufufu, akwai aiki. Shi ba zai ɗauki wannan ba fa, ba zai ɗauka ba. Kar ki ce wani ai na dan adam ba haka yake ba. Dan adam ba haka. Allah Ubangiji ya samu dace. Da fatan mun gaggane ko mu riƙa addu'an yaya na ƙwarai. Wallahi tun kina gida ki riƙa addu'an yaya na ƙwarai. Eh, social media me aka ce? Ina gode. Bari ta, bari ta.
Na ce kafin a shiga sashin tambayoyi, kasancewan ko da yake da farko dai bari in yi wa malama godiya bisa.